Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin mu na watan Ramadan shekara 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2025 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na bakwai, ko muna cikin suratul Anfal. Jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 38, yau kuma za mu tashi a farkon aya ta 39, inda Ubangiji ta'ala ke cewa wa qatiluhum hatta la takuna fitina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Ubangiji ta'ala ce wa qatiluhum, ku yaƙi kafurai, hatta la takuna fitinatun, har ya zama babu wata shirka a bayan ƙasa, ita ce fitina. Wa yakunu ad-dinu kulluhu lillah, addini gaba ɗayansa ya zama na Allah ne subhanahu wa ta'ala, ya zama babu wani abun da ake bauta in ba Allah ba a bayan ƙasa. Fa inin tahau, idan suka hannu su kafurai ga barin kafirci da yaƙan musulmi, fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah ta'ala ya san abin da suke aikatawa, zai yi musu sakayya a bisa musuluncin da suka karɓa da kuma dakatar da yaƙan musulmi. Wannan ayan Ubangiji ta'ala yana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmi gaba ɗaya cewa kar su dakata da yaƙin kafirai ko da yaƙan kafirai, su ci gaba da yaƙansu domin yaƙi yana ɗaukaka addinin Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rasul amri al-islam wa amuduhu salah wa zurwatu sanamihi al-jihadu fi sabilillah. Ƙololuwan al'amarin addini shine musulunci, ginshikinsa shine sallah, abin da ya tokare addini dole sai ana sallah. Sannan tsololuwan tozonsa kuma shine jihadi fi sabilillah, mana shi yake ɗaukaka shi, shi zai sa a ji labarinsa a dinga hango shi daga nesa. Wannan da wannan ne kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yada musulunci, sahabbai suka ci gaba har addinin Allah ya ɗaukaka har ya kawo zuwa gare mu a nan. To shine Ubangiji ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku ci gaba da yaƙan kafirai kar ku tsaya, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zama babu wata fitina a bayan ƙasa. Fitinar ita ce shirka, ya zama akwai wasu addinai banda addinin musulunci, saboda musulunci shine kawai addini. Inna dina inda Allahil islam, addini a wajen Allah shine musulunci. Duk wanda zai rungumi wani abu ba musulunci ba ya ce yana bauta Allah da shi, Allah bai zai karɓa ba. Kuma duk wanda yake wani addini ba addinin musulunci ba, to ya sani cewa wannan addinin bai zai hana shi shiga wutar jahannama ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu wa lan yu'min billadhi ursiltu bihi illa kana min ashabin nar. Yace babu wanda zai ji labari na kowane ne shi daga cikin wannan al'umma, ko ba yahude ko ba nasare ko ma waye, ko yana da wani addini daban, sannan ya mutu bai imani da ni ba, face ya zama dan wuta, wutar jahannama zai tafi. Don abin da zai hana ka shiga abin nan wutar jahannama shine kawai imani, shine musulmi, shine musulunci. Musulmi kawai shine mai shiga aljanna. Manzo Allah sama ya ce la dakhulul jannata illa nafsun muslima, ba mai shiga aljanna sai rai musulmi. To idan kai wayi gari ka ganka mumini, sai ka gode wa Allah subhanahu wataala. Kafirci fitina ne, shirka fitina ne, munafurci fitina ne, duk wani sabon Allah fitina ne a bayan ƙasa, kuma barna ne a bayan ƙasa. To me yake kauda wannan fitinan? Shine jihadi fi sabilillah. Ko dai jihadi da takobi, a je a gwabza yaƙi, musulmi su ci galba akan kafurai, kafurai ya zama suna ƙasa, musulunci shine a sama. Ko kuma a yaƙi tunaninsu, a yaɗa addinin, a tsaya tsayin daka sai musulmi sun riko da addininsu, sai sun ɗabbaka addininsu, su tallata shi a ko ta ina, Wanda ba musulmi ba su dinga shiga musulunci, su yi ta shiga musulunci, shi ma wannan wani nau'i ne na jihadi. Saboda haka har ya zama na duniyan nan babu wani addini in ba addinin musulunci ba. Wannan shine dalilin da yasa Ubangiji ta'ala ya shar'anta yaƙi. Wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun, ay hatta la yabqa ala zahri al-ardi mushrikun, har ya zama babu wani mushriki a bayan ƙasa, duk gaba ɗaya kowa ya zama musulmi. Wannan shi yake nuna maka kenan yaƙi har duniya ta tashi akwai shi, akwai jihadi har duniya ta tashi. Kamar yadda Imamu da yake cewa alhajj wal jihadu ma ziyani ila qiyamis sa'a ma kulli imamin barrin aw fajiri. Aikin haji da jihadi suna nan har duniya ta tashi, tare da kowane shugaba, ko da mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki. Abin da yasa aka ce tare da shugaba, saboda jihadi bai yiwa sai da shugaba. To ko shugaban mutumin banza ne, in dai zai jagoranta a je a yaƙi na musulunci, to babu wani matsala. Quwwatuhu lakum wa fujuruhu alayhi, ƙarfinsa zai amfane ku, fajircinsa kuma yana kansa. Haka shi ma aikin haji sai da jagoranci, ko da ba mutumin kirki ba, idan ya jagoranci al'umma a je aikin haji za a je. Ma'ana dai jihadi yana nan, ba kamar yadda wani suke da'awan cewa a ai yanzu ba wani jihadi, zamani ya canja da sauransu. A'a, sai dai ba mu yadda da jabun jihadi ba ne, ba mu yadda da aje a yi ta kashe musulmi da sunan jihadi ba. Shi jihadi kafirai ake yaƙa, kafiran ma wanda ba a ƙulla amanan yarjejeniyar zaman lafiya da su ba. Idan an ƙulla amana za a zauna lafiya, to in ka kashe su ba jihadi kai ba, saboda manzo sun ya ce man qatala mu'ahadan lam yarih ra'ihatal janna, wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji kanshin aljanna ba. To ina ga wanda ya kashe wato ainihin musulmi. Wa qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayan ku kamar yadda su ma suke taron dangi suna yaƙan ku gaba ɗaya. Saboda haka shirka a bayan ƙasa, cewa Allah uku ne a bayan ƙasa, da kafirci da kangarewa Ubangiji ta'ala fitina ce a cikin musulmi, jarrabawa ne wanda haka ɗin yana fisgan wasu su bar addinin su gaba ɗaya, ko kuma addinin su ya rauni saboda suna rayuwa a cikin waɗanda ba musulmi ba, sai zama ba sa kyaman shirka da kafirci. Sai kaga wata ran musulmi ya ɗaura cross saboda yana rayuwa a cikin waɗanda ba musulmi ba, ko kaje yana cewa Jesus in ya zo faɗuwa, kaga daga nan an samu matsala. Saboda haka wannan fitina ce, jarrabawa ce a ce a samu wasu ko wani addini ba na musulunci ba a cikin musulmi, to dole sai an zage dantse, an tsaya tsayin daka kafin a iya yakan wannan tunanin. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa manzo Allah sallallahu da sahabbansa, ku yaƙi kafirai har sai ya zamana babu wani addini a bayan ƙasa sai addinin musulunci. Hatta la takuna fitnatun, har ya zama babu shirka a bayan ƙasa, wa yakunu dinu kulluhu lillah, addini gaba ɗayansa ya zama na Allah ne subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu ya iya ƙoƙarin sa, an yi yaƙoƙa da yawa a zamanin sa. Yaƙin Badar shine yaƙi na farko wanda manzo sallallahu ya je da kansa, kuma shine yaƙi wanda yake babba a cikin yaƙoƙa da aka yi addinin musulunci. An yaƙin Uhud bayansa, an yaƙin Ahzab bayansa, an zo an yi sulhul Hudaybiyya, an zo an yi abin yaƙin Khaibar, an yi fatahu Makka, an yi yaƙin Muta da sauran yaƙoƙa wanda suka ɗaukaka addinin musulunci irin su gazwatu Muraisi da sauransu. Manzo sama bayan ya bar duniya kuma an ci gaba da yaƙin ba a tsaya ba. Sayyidina Umar lokacin da ya zama khalifa ya kori Yahudu da Nasara daga tsibirin Larabawa, aka kora su zuwa ga garuruwan Sham, sai da ya zama duk garuruwan da suke kewaye da Makka da Madina ba wani mushriki ko guda ɗaya, duk ya kore su, kuma da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi tun bai rasu ba ya ce la ukhrijanna al-yahuda wan nasara min jaziratil arab wala atruku illa muslima. Yace zan fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa, ba wanda zan bari sai musulmi. Ya zama babu mai rayuwa a ƙasashen musulmi sai dai musulmi kawai. Bai samu yayi ba har ya bar duniya, amma sai ya bar wasici ya ce akhrijul Yahuda wan nasara min jaziratil arab, ko akhrijul mushrikina, a wani hadisin akhrijul mushrikina min jaziratil arab wala yabqa fiha illa muslimun. Ku fitar da yahudu da nasara daga tsibirin Larabawa, ku fitar da mushrikai daga tsibirin Laraba, ya zama babu kowa sai musulmi, babu kowa sai musulmi. Sai na Abubakar bai yi ba lokacin musulunci bai ƙarfin da za a angiza su zuwa ga ƙasashen Sham ba.
Amma lokacin Sayyidina Umar musulunci ya yi ƙarfi. Bayan shekara 2 da mulki da shiga a kalifancinsa, ya kori Banu Quraiza, ya kori dukkan Yahudawa da suke kewaye wato ainihin da garuruwan Makka da Madina, ya ce su tattara kayansu su koma biladu Sham, wato garuruwan Sham can wajen wato ainihin Falasɗin, wajejen ainihin Urdun da sauransu. Domin akwai Rumawa a wannan lokacin a can garuruwan wato Tabuka da Urdun. Saboda haka ya kore su, kuma ya ce kada kowa ya ɗauki wani abu sai iya abin da raƙumi zai iya ɗauka. Haka suka fita suka bar wannan garuruwa ɗin, sai zama ɗari musulmi 100% ake rayuwa a wajen. Suka koma garuruwan Sham. Daga baya can ɗin ma sai na Umar ya bi su, ya je ya yaƙe su. Aka yaƙin Qadisiyya, aka yaƙin Yarmouk, wanda wannan yaƙin ya fatattaki kafurai da yawa, ko musulunci ya ɗaukaka da sababin wato ainihin wannan yaƙi. Har ainihin musulunci ya shiga garuruwan Siriya, Lebanon da Falasɗin da Urdun, wato ƙasar Jordan, ya zama na duk musulmi ne yake iko da wa'annan garuruwa. A ƙarshe turawan da suke rayuwa a wannan wurin sanda suka ƙaura suka koma Italy, wannan garuruwan sun fi ƙarfinsu duk da gine-gine da suka yi manya, suka bar wannan gine-ginen suka koma wato ainihin can yammacin duniya inda turawan yamma suke. Suka bar wa'annan garuruwa ya zama musulunci shi yake iko da su. Aka buɗe garin Iraki, musulunci ya shiga, Yaman musulunci ya shiga. To a haka ne aka yada wato ainihin addinin Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ce ai ta jihadi har addini gaba ɗayansa ya zama na Ubangiji ne subhanahu wataala, shine addinin musulunci, addinin Allah wanda zai wanzu a bayan ƙasa ba tare da wato ainihin shirka ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah wa idza qaluha asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqi al-islam wa hisabuhum ala Allah. An umurce ni in yaƙi mutane, in ji manzo Allah sallallahu, in yaƙi kafirai har sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah sun kuɓutar da jinanensu da dukiyoyinsu, ba za a taɓa ba sai dai a haƙƙin musulunci. Sai dai wani ne ya ta'addanci ya kashe wani, za a kashe shi. Ko wani ya je ɓarnata dukiyan wani, za a ɗauka a nasa a biya, ko kuma ta hanyar zakka ko makamancin wannan. Kuma idan mutum ya musulunta a zahiri, to akan ƙyale shi, wato sanin al'amuransa an bar wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan hadisin yayi kama da waccar aya. A yaƙi mutane kafirai har sai sun ce la ilaha illallah. Sannan jihadi ana yin sa don ɗaukaka addinin Allah ne. Ana yin jihadi fi sabilillahi ne. Wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, yanzu mutumin da yake fita jihadi don ya nuna jaruntaka, ya nuna cewa shi gwarzo ne bai da tsoro, da mutumin da yake fita jihadi saboda kishin kabilansa ba kishin addini ba, da wanda yake fita jihadi saboda riya don a ce ai bawan Allah ne mutumin kirki, wanne ne fi sabilillahi a ciki? Manzo Allah sama ya ce ko ɗaya babu fi sabilillah. Man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya fita yaƙi don kalmar Allah ta ɗaukaka, to wannan fi ne fi sabilillah. Amma wanda ya fita don ya je ya kwashe dukiyoyin jama'a ko ya bugi kafirai ya more kawai, wannan ɗan ta more ne, ba jihadi fi sabilillah ya fita ba. Ballantana wanda zai je ya yaƙi musulmi, ya je ya kakkashe musulmi, ya kwashe musu dukiya, to wannan ba a ce masa mai jihadi fi sabilillah. Saboda haka malamai su suka san wanne ne jihadi fi sabilillah, su suka can sharuɗin wato ainihin jihadi. In jihadi na gaskiya ne, masu ilimi masu tsoron Allah su ne za su dinga jagorantar jihadi. Amma jihadi yana nan har duniya ta tashi, bayan da ba kamar yadda suke cewa ai a'a yanzu zamani ya canja sai dai a zauna lafiya. A'a, in bata kama ba ne ba za a yi ba, amma in ta kama babu abun da zai hana a yi domin a ɗaukaka addinin Allah, wanda za su samu shahada kuma su samu shahada su samu gata a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai Allah ta'ala ce fa inin tahau, idan suka hannu suka daina yaƙan musulmi kuma suka daina kafurci suka yi addinin saboda Allah, to fa inna Allah bima ya'maluna basir, Allah yana ganin abin da suke aikatawa, zai saka musu, zai ga zuciyansu, in don Allah suke zai musu kyakkyawan sakamako kuma zai karɓi tubansu. Sannan ku kuma musulmi kada ku ce za ku yaƙe su. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah baka da wata hujja da zaka yaƙe shi ka ce baka yadda da imaninsa ba. Wannan jahilci ne, wannan zafin kai ne kawai, wanda Waɗanda ba su san addini ba suke yi. Manzala sa ya ba da labarin su, ya ce halakal mutanaddi'un, yan zafin addini sun halaka, masu wuce gona da iri, waɗanda suke ganin su kaɗai ne kawai suka iya addini, duk wani musulmi ba addini yake ba, kuma ya halatta a kashe shi a zudda jininsa. Wannan ba su fahimci addini ba. Saboda haka idan mutum ya riga ya ce la ilaha illallah, baka da wata hujja kuma da zaka kashe shi, saboda umirtu an uqatila nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Zan yaƙi kafurai sai sun ce la ilaha illallah. In sun faɗi la ilaha illallah, ba zan taɓa jini a su ba, ba zan taɓa dukiyansu ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa lokacin da Usama bin Zaid ya je yana wato ainihin yaƙi da wani kafuri, sai kafurin yana neman ya kashe shi, ga takobi nan ya zare, suna kokuwa, in ya samu dama zai kashe Usama. Amma Usama sai ya damu dama ya kwantar da shi zai kashe shi, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan sai kalmar shahada. Me ma'anansa? Ya musulunta kenan. Amma Usama sai ya fahimci ya faɗi haka ne don kar ya kashe shi, kawai sai ya kashe shi. Shikenan ya daba masa takobi. Aka dawo gida, manzo Allah aka gaya manzo Allah sai ga abin da Usama yi. Manzo Allah ya dinga yi wa Usama faɗa, ya ce ataqatulahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya faɗi la ilaha illallah, ya za ka yi da la ilaha illallah saranan alkiyama? Manzo Allah ya dinga maimaitawa. Usama yana cewa inna ma qalaha ta'awuzan, ya faɗa ne fa don kare kansa, ba don Allah ya faɗi la ilaha illallah. A wata riwaya qalaha khawfan min as-silah, ya faɗa ne saboda tsoron makami. Manzo Allah ya ce masa halla shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, za ka tsaga zuciyarsa mana ka gano cewa don Allah ya faɗi la ilaha ko ba don Allah za ka iya? Ko ka tsaga zuciyarsa ba za ka gane ba. To shi yasa Ubangiji ta'ala ya ce fa inin tahau fa inna Allah bima ya'maluna basir. In suka hanu daga kafirci, daga yakan musulmi, shikenan Allah shine ya san me suke aikatawa a cikin zukatansu da kuma zahiri. Kai dai ba ruwanka. Duk wanda ya faɗi la ilaha illallah musulmi ne, baka isa ka fidda shi daga musulunci ba, baka isa ka halatta jininsa ba, baka isa ka yaƙe shi ba. Wannan ba naka ba ne. Sanin zuciya ina wajen Ubangiji ta'ala. Shi yasa ce wa hisabuhum ala Allah, wato hisabi musu hisabi yana wajen Ubangiji ta'ala. Umirna an nahkuma bi zahiri wa nufawwidu sara'ila ila Allah. An umurce mu mu yi hukunci da zahiri ne, amma sanin sirri sai Ubangiji ta'ala. In ka je ka tomi wani musulmi ka ce ai kila imaninsa ba mai kyau ba ne, to kai ma wani zai ce kila imaninka ba mai kyau ba ne. Duk abin da kake faɗa riya ne, ba don Allah ba. Ba wanda zai hukunta abin da ke cikin zuciyan wani sai Ubangiji ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala abin da yake cewa idan mutum ya ce la ilaha illallah ce musulmi ne, to kar ka yaƙe shi. A cikin suratul Tauba Allah ta'ala ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa khallu sabilahum. In suka tuba kafiran nan, suka tsaye da sallah, suka ba da zakka, to ku kauce ku ba su hanya, ba maganan ku yaƙe su. A wata ayan, a wata sura ya ce fa ikhwanukum fid din, a suratul Ahzab ya ce in suka tuba suka tsaye da sallah, sun zama ƴan uwanku a addini. To ta kuma zaka yaƙe su bayan sun zama wato ainihin ƴan uwa? Fa inin tahaw fala udwana illa ala zalimin. Duk wanda ya hannu gabarin shirka, to ba dama kuma ka zo ka yi masa ta'addanci ka ce zaka kashe shi, a baka da wannan hali. To yanzu waɗanda suke cewa su masu jihadi ne, ga suna suna kulla daban-daban. An yi Boko Haram a baya, an zo an sake yin wasu, wasu ma sun bullo daga ƙasashen makwabta suna cewa jihadi suke, amma fa musulmi suke kashewa. A zo a samu garin musulmi a tashe su a tashe su, a kakkashe su, kuma a ce jihadi ne. To manzo sun ya taba yakan musulmi ne? Bai taba yakan musulmai ba. Kai kafirin ma in an kulla amana da su babu yaƙi, haramun ne ka yaƙe su, ana zaman lafiya da su. Ballantana kuma musulmi ka zo ka same shi bai ji bai gani ba, da mata da yara da waye, kowa ka kama kashewa, kuma ka ce jihadi ne. Wanda ko jihadi za a je na yaƙan kafirai ba a kashe mata, ba a kashe yara ƙanana, amma kai kowa da kowa kake kashewa, kana cewa jihadi kake. Ba maganar jihadi. Kuma dukkanin su wanda ka ci tsiya shi bai san ma addini ba kwata-kwata. In ka ce gaya maka sharuɗan jihadi, bai zai iya gaya maka ba. In ka ce gaya maka tarihin yadda manzo sa yayi jihadinsa da sahabbansa, bai zai iya gaya maka ba. Kuma kada mutum ya ɗauka cewa wai in bai yaƙi kafurai ba, shi in ya mutu ba zai shiga aljanna ba, yadda suke faɗa. Ko kaɗan ba haka ba ne. A tarihin Imam Malik yaƙi nawa yayi, tarihin Imam Shafi'i. Saboda haka akwai bayin Allah na gari da suka rasu ba su yi jihadin ba, saboda a zamanin su babu ingantaccen jihadi, babu jihadin da ya kama su je. Saboda haka ko ka mutu ba kai jihadi ba, a zuciyanka ka kudurta cewa in akwai jihadi ingantacce zaka je. Ai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce dukkan wanda Yake ya kulla a zuciyarsa yana da niyyan mu yana son yayi mutuwan shahada, ko akan gadonsa ya rasu, Ubangiji ta'ala zai rubuta shi shahidi, ko akan gadonsa ya rasu. To amma wanda bai damu ba, shi ba yana ganin jihadi wani tsohon abu ne, to in ya mutu ya yi mutuwan jahiliya, yana ganin jihadi tsohon yayi ne. Manzo sama ya ce man lam yaghzu wa lam yuhaddid nafsahu bil ghazwi mata mitatan jahiliya. Duk wanda ya mutu bai yaƙi ba, bai jihadi fi sabilillah ba, bai zartar da ransa cewa zai yi jihadi ba, idan ta kama jihadin ya zo yanda musulunci ya tsara shi, bai ji a ransa wai zai yi ba, to in ya mutu ya mutuwan jahiliya. To kaga wannan shine imani. Ka sa a ranka cewa lalle za ka yi, amma fa ya zama ingantaccen jihadi. Kuma in ingantaccen ne, za ka ga malamai ne wanda suka san addini, bayan Allah su suke jagorantar abu. Ba wai wani kawai wanda wani kawai dama dan fashi da makami ne, yana fashi da makami, yana sace dukiyan jama'a, shikenan sai ya samu dama yanzu ga wani jihadi ya zo, ya je ya balle shagunan mutane yana ɗiban dukiya ba. Kaga wannan ba zai taɓa zama jihadi ba. Shi yasa hatta yankin nafin su ma suna cewa sana'a suke yi, wai mutum akan sana'arsa haka zaka ji suna faɗa. Suna ƙwace dukiyoyin jama'a kuma suna ganin daidai suke yi, suna kashe al'umma suna ganin daidai suke yi, saboda an buɗe musu ƙofa. To wannan ƙofar musulunci bai buɗe ta ba. Saboda haka dole ne mu kiyaye jinanin musulmi. Kar ka zudda jinin musulmi. In ka zudda jinin musulmi, Allah sai ya tambaye ka ranar kiyama. Manzo Allah ya ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku dawo kafurai bayana, shashin ku na dukan wuyan shashi. Saboda haka kashe musulmi kafurci ne. Manzo Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Zagin musulmi fasikanci ne, don musulmi bawan Allah ne tunda ya yi imani da Allah ta'ala. Sannan kashe shi kuma ko yaƙansa shi kuma kafurci ne. Saboda haka kafurai su suke kashe juna. Da zahabu duniya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyan nan ta tafi ta tarwatse ya fi sauƙi wajen Allah akan kashe ran musulmi guda ɗaya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai gara ka je ka rusa ɗakin Ka'aba akan ka kashe musulmi. Yanzu ka kwatanta yau mutum ya je ya ɗauki makami ya ce zai rusa ɗakin Ka'aba, ya za a kalle shi? Kaga zai tada yaƙin duniya na uku kenan. To amma sai je kashe musulmi ba komai ba, ba a ji komai ba. Ko manzo su ya ce ka je ka rusa ɗakin Ka'aba block block, ka ɗaga wannan block ka ajiye, ka ajiye, ka tarwatsa, ya fi sauƙi akan ka kashe ran musulmi. Abdullahi bin Abbas yana kewaye ɗakin Ka'aba yana cewa wallahi ɗakin Ka'aba na san kina da alfurma, kina da daraja, amma wallahi ran mu'mini ya fi ki daraja. Kuma haka ne, ran mu'mini ya fi ɗakin Ka'aba daraja, amma yanzu ran mu'mini bai zama komai ba. Ana iya kashe mumini a zauna lafiya, ana iya kashe musulmi kaman kiyashi, kuma musulmin da kansu suke kashe kansu. Yau inda kafurai ne suke kashe su, ko shakka babu wannan ba za ka yi mamaki ba. Amma musulmin da kansu suke kashe ƴan uwansu, kafurai suna ba su makamai suna kashe ƴan uwansu. Manzon sun ya ce man hamala alaina silaha falaysa minna, wanda ya ɗauki takobi ya tinkare mu mu musulmi ba tare da mu. Ya za ka kashe musulmi kuma a ce kana tare da musulmi? La yazalu ar-rajulu fi fushatin min dinihi ma lan yusid daman haraman. Mutum bai zai gushe ba yana da yalwa a addininsa matuƙan bai zudda jinin da Allah ya haramta ba. In ka zudda jinin da Allah ya haramta, to ka shiga matsala a cikin wato ainihin addininka. Wannan shine halin da ake ciki, wanda wasu suka ɗauki wannan ibada ne, alhalin ta'addanci ne, kuma sace dukiyoyin jama'a ne. Idan mutum ya je lahira, Ubangiji ta'ala zai titsiye shi cewa ba shine irin jihadin da Allah ta'ala ya shar'anta ba. Amma jihadi yana nan, kada wani ya ce a ai yanzu babu jihadi. Wallahi tallahi yana nan har duniya ta tashi. Kuma addinin Allah yana ɗaukaka da jihadi. Idan ya cika sharuɗansa kuma za a fita, bayan Allah na gari zaka ga za su fita su je su yaƙi. Amma idan bai tsaru yadda musulunci ya tsara shi ba, to babu dama ka fita. Ko kana ƙasar da musulmi su suka fi yawa, in ka ce ka motsa ka yi jihadi ma za a kurmushe ka, to sai a koma irin rayuwar Makka. Manzo su ma shekara 13 ana dukan su ana walakanta su, amma ba su yi jihadi ba. Sanda suka dawo Madina suka yi ƙarfi, Ubangiji ta ba su izini ya ce su yi jihadi. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah ta'ala ya ba su dama, ya ba su izini su je su yi jihadi. Wannan shine tsarin wato yaƙi fi sabilillahi wanda musulunci wato ainihin ya tsara shi. Sai Allah ta'ala ya ce
وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.
Ubangiji ta ce wa in tawallau, Idan suka juya baya kafiran, suka ƙi su yi imani, suka ƙi su daina yaƙanku, to fa'lamu, ku sani, anna Allaha maulakum, Allah shine mai jibintan al'amuranku. Ku riƙe addininku, ku dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai taimake ku ya tsora ku akan kafurai. Kuma ni'mal maula, ma dalla da mai jibintan al'amari shine Ubangiji ta'ala, wa ni'man nasir, ma dalla da mai taimako, mai taimakon mu'minai shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Anan Allah ta'ala yana cewa idan kafurai ma ba su yi imani ba, ba su zo sun zama ‘yan uwanku musulmi ba, to kar ku ɗaga hankalinku, ku riƙe addininku. Idan dai kun riƙe addininku, to Allah ta'ala zai taimake ku kuma za su yi nasara a kanku. Amma idan kuka ƙi ku riƙe addininku, kuka nuna kawai kafiran nan duk ɗaya ne, kuna nuna soyayyanku zuwa gare su, kuna lallabin su, alhalin maƙiya Allah ne, to Ubangiji ta'ala zai ba su nasara a kanku. Saboda Allah ta'ala ya kafa sharaɗi ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. In kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da dugaduganku akan musulunci, zai tabbatar da dugaduganku a wajen yaƙi. Saboda haka kar ku riƙi maƙiya Allah a matsayin masoya. Ya allazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku riƙi maƙiyana da maƙiyanku a matsayin abokanen soyayya. Idan kun ce za ku riƙe su a matsayin abokanen soyayya, to Allah ta'ala zai ɗora su a kanku domin maƙiya Allah ne. Saboda haka maƙiyin Allah kuma bai zai zama wato abokinka ko wanda kake soyayya da shi ba, bai zai taɓa yiwuwa ba matuƙar kana son Allah. Yana gaba da Allah, kai kuma kana son sa. Yana gaba da manzon sama, kai kuma kana nuna naka ne. To ka binciki imaninka. Yau idan ka ce kai abokin wane ne, sai ga wani yana son ya kashe wane, amma kai kana son wannan wane, to ƙarya kake, kai ba abokinsa ba ne. Saboda sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Abokina, masoyina shine wanda in na shiga damuwa shi ma yake shiga damuwa. Idan wani yana gaba da ni yana son ya ga bayana, to shi ma zai gaba da wancan. Idan na shiga wani tashin hankali da damuwa, to wurinsa nake komawa domin me? Ya taimaka min. Saboda haka duk abokantakan da babu irin wayannan abubuwa, to wannan ba aboki ba ne. So ya ballantana makiyin Allah kai kuma ka ɗauke shi a matsayin masoyinka ne, to anya kana son Allah subhanahu wataala? In dai kana son Allah, ba za ka so makiyinsa ba. To Allah ta'ala ya ce idan suka juya baya suka ce su makiyanku ne, to ku rabu da su, ku dogara ga Allah ta'ala. Ubangiji subhanahu wataala zai jibinci al'amuranku kuma zai taimake ku a kansu, su ci gaba da kafircinsu da yaƙanku, Allah ta'ala kuma zai taimake ku kuma zai ci nasara a kanku. Madalla da wato ainihin mai taimako. Da aka zo aka gama yaƙin Uhudu a shekara ta 3 bayan hijira, wanda kafirai sun ji wa musulmi ciwo, ba don komai ba saboda su musulman wasu daga cikinsu sun ƙi su bi tsarin da manzala sa suna ya ɗora su a kansa. Su ne wanda suke kan Jabalin Rumah, wayanda suke ɗan ƙaramin dutse da yake gaban dutsen Uhudu. Mutum 50, kar ku gusa a wurin, ko mun yi nasara ko an ci nasara a kanmu. Amma da suka ga musulmi sun ci nasara, sai suka bar wannan wurin suka je ɗiban ganima. Shikenan kafurai sai suka zagaya ta bayan su. Khalid bin Walid lokacin bai musulunta ba, yana jagorantar dawakai 200, masu dawakai 200, suka zagaya suka afka musulmi ta baya, suka ji wa musulmi ciwo sanda aka kashe mutum 70. Musulmi mutum 70 suka yi shahada. To kaga an ji rauni. To bayan an gama wannan yaƙin, an zo ana zaune ana juyayi, ana zaman makoki kenan ko, ana cikin bacin rai cewa an kashe musulmi mutum 70, yaƙin bai yi daɗi ba. Har an kashe Hamza baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ana ta kuka. Sai dina Hamza jarumi ne, gurzo ne. A lokacin da ya musulunta, musulmi sun ɗan surara, sun samu ƙarfi. Saboda me? Saboda kafirai ma suna tsoronsa. Ya taɓa marin Abu Jahal saboda ya mari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ya zama sababin musuluntansa. Abu Jahal ya mari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce wa Hamza, to ga can dan dan uwanka Abu Jahal ya mare shi. Yana zuwa a gaban mutane a ɗakin Ka'aba ya wanke Abu Jahal da mari, shine shugaban su kuma gaba ɗaya. Ya wanke shi da mari. Sai Abu Jahal ya ce, kana kan addinin sa ne? Ce eh, ina kan addinin sa ne. Sababin da ya sa musulunta kenan.
Mutanen Abu Jahal suka tashi, mutanen Hamza suka tashi, abu yana neman ya zama yaƙi. Abu ya ce, a ku ƙyale shi, na mari ɗan ɗan uwansa ne, ku ƙyale shi. Shikenan daga nan musulunci ya samu izza. Kuma jarumi ne, zaki ne. A wannan yaƙin ya yi ta kalmashe kafurai, yana kashe su, yana kashe su, ana gani ya zama kamar zaki. Shi yasa ake ce masa Asadullah, kuma shine sayyidus shuhada, shugaban shahidai, kuma zakin Allah. Amma wata mata ta ba da kwangila wa wani bawa Habashi cewa ya kashe mata wato ainihin abun nan, ya kashe mata Hamza. In ya kashe kawai shikenan ya zama da shi, kuma ya zama ba abin da yake a yaƙin face fakon Hamza. Ya zo da mashi ya kashe Hamza, ya kashe Sayyidina Hamza. Musulmi suka ji baƙin ciki, manzo Allah sallama ya ji baƙin ciki, kamar yadda Hassan bin Sabit yake cewa abun nan kata abun nan me bai tutukan ne ma, na'am, me kace? Duk nan ba wanda ya haddace, kullum ina karanta baitutukan nan ba ku kire ba ku riƙe su. Bakat aini fa hukka laha bukaha wa ma yughni al-buka'u wal awilu ala asadil ilahi gada taqalu ahamzatu dhakum ar-rajulu al-qatil usiba al-muslimuna bihi jami'an hunaka wa qad usiba bihi ar-rasul. Yace ido na yayi kuka kuma ya cancanta ya kuka a ranar da aka ce an kashe zakin Allah, asadul ilah shine zakin Allah. Yace musulmi sun ji bakin cikin wannan kisan, manzala sa sama shi ma ji bakin ciki, an yi ta kuka, an yi ta kuka ranar da aka ce ai an kashe Sayyidina Hamza, an kashe Sayyidina Hamza. To bayan an gama wannan yaƙin fa ana cikin wannan bakin cikin, abin da yasa na kawo wannan kisa, ana zaune ana cikin damuwa, sai Abu Sufyan ya zo. Lokacin shine jagoran yaƙi, yana sarkin Makka bai musulunta ba. Sai ya zo inda manzala sama yake da Abubakar da Umar. Sai ya zo yana cewa afikum Muhammad, afikum Muhammad, akwai Muhammadu a cikin ku? Domin an yi ta yaɗa cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen yaƙi. Har ma wasu suna cewa to an kashe manzon Allah, me za a je a yi? Jikinsu ya yi sanyi. Irin su Anas bin Nadir suna cewa to an kashe manzon Allah sai ku zauna, qumu na mutu ala ma mata alaihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku tashi mu je mu mutu akan abin da manzo Allah ya mutu. Ya ce wallahi ina jin ƙanshin aljanna a bayan dutsen Uhud. Kuma haka ya je aka kashe shi, aka yi masa kibiya bayan ya kakkashe kafirai, ya musu barna, kuma aka kashe shi sara da suka wuri 80 aka samu da wani abu a jikinsa. Yar uwarsa ne ta gane shi da me, da in yatsunsa haka, saboda sara da suka. To sai zai yana cewa akwai Muhammadu a cikin ku, saboda a zatonsa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine manzon sa ya ce kar ku bashi amsa. Ya sake cewa afikum Abubakar, ce kar a bashi amsa, shiru. Afikum Umar, Umar bin Khattab kenan. Manzon sa ya ce kar a bashi amsa, ya ji shiru. Sai ya ce to wayannan an gama da su, haula'i qad kufitumuhu, wayannan kan an gama muku da su. Kaga murna kenan, idan aka kashe manzon sa aka kashe Abubakar da Umar, ai shikenan waye rage kuma, su ne addini. To da ya faɗi haka sai na Umar sai ya kasa haƙuri, ya ce ƙarya kake maƙiyin Allah, faqad abqallahu ma yasu'uka, Allah ya wanzar da wa'inda za su ɓata maka rai, duk wa'inda ka lissafa nan suna nan suna raye, suna nan suna raye ba su mutu ba. To sai Abu Sufyan sai ya ce yawmun bi yawmi badrin, a sai ya ce ilu Hubal, wai Hubal ya ɗaukaka, Hubal ne, gunkin Hubal ne ba su nasara. Sai maza su sai ya ce ku bashi amsa, kar ku bashi a nan. Suka ce wani amsa za mu bayar? Ku ce Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal, Allah shine mafi ɗaukaka. To da haka mu kuma Allah ne namu. Sai suka ce sake ce musu lanal Uzza wala Uzza lakum, muna da gunkin Uzza kuma ba ku da Uzza. Wato Uzza ne ya taimake su kenan suka ji wa musulmi rauni a yaƙin Uhud. Sai maza su ce ku bashi amsa. Sai suka ce me za mu gaya masa? To ku ce Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibincin mu, shine maulanmu, ko kuma ba ku da maula. Shine ana ce fa in intahu fa inna Allaha fa in wa in tawallaw fa'lamu anna Allaha maulakum, Allah shine majibincin ku, shine maulanku, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sai ce ku ce masa Allahu maulana wala maula lakum, Allah shine majibincin mu, shine maulanmu, ko kuma ba ku da majibinci. Saboda Allah ta'ala yana jibintan al'amuran mu'mine ne kawai. Zalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum.
Shikenan sai ya ce yawmu bi yawmi badrin wal harbu sijal. Mun rama abin da kuka mana a yaƙin Badar. Dama yaƙi haka yake, kewayawa yake, yawmun lakum wa yawmun alaikum. Yau ku ci nasara, gobe a ci nasara a kanku. To sai na Umar ya ce ƙarya kake yi, laysa sawa'an qatalana fil jannati wa qatalakum fin nar. Ba daidai ba ne wa'inda mu aka kashe mana aljanna za su tafi, ko kuma wanda aka kashe muku wutar jahannama za su tafi. Saboda kaga kun kashe 70 a nan Uhudu, amma bai daidai da 70 da muka kashe muku a Badar ba, don naku da muka kashe musu mun tura su wutar jahannama ne, wuta za su tafi. Mu kuma da muka kashe mana kun tura su aljanna ne, aljanna za su tafi. Saboda haka ba daidai ba ne, kar ku ce wai kun rama abin da muka yi muku a yaƙin Badar. Ba ku rama ba, don ba ku isa ku je ku samo su a cikin wutar jahannama ba. Mu kuma namu aljanna za su tafi. Muhallin shahid a nan shine Allahu maulana wala maula lakum. Da aka taɓa tauhidi aka ce ilu Hubal, Hubal ya ɗaukaka, manzo Allah ya ce ku bashi amsa. Aka nuna girman Allah subhanahu wataala. To wannan jibintan al'amarin musulmi, matikar musulmi sun riƙe addinin Allah, sun riƙe tsarin manzo Allah sallallahu alaihi, wallahi izzan tana nan har duniya ta tashi. Ai matsalan da aka samu a Uhudu, an saba umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi. Ga yanda ya ce ai, sai aka saba ba ai ba. Su kuma ijtihadi suka yi, suna ganin ai dai tunda an riga an gama yaƙi a je a kwashe ganima, sai akwai wasu a bayan su alabe. Manzon Allah ya san haka za ta faru, ya ce amma kar su bari su kare wannan ɓangaren, in sun ga kafurai su musu ruwan kibiya, amma ba su yi ba. Shikenan aka samu wannan matsala. To Allah ta'ala yana nan yayi alƙawari zai taimaki muminai, amma idan suka taimaki addinin su, suka yi riko da addinin su, suka riƙe addinin Allah. Sai Allah ta'ala ya ce:
واعلموا أنما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان والله على كل شيء قدير.
Ubangiji ta'ala ce wa'lamu, ku sani, annama ganintum, cewa duk ganiman da kuka samo a wajen yaƙi, min shay'in, na kowane abu, fa anna lillahi khumsahu, Allah yana da kashi 1 cikin 5 ɗin ganima, walin rasuli, da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walizil qurba, da ma'abota kusanci, dangin manzon Allah sallallahu suna da rabo a cikin kashi 1 cikin 5, wal yatama, da marayu masu rauni waɗanda iyayensu suka mutu, wal masakini, da kuma miskinai wanda ba su da shi, suna da rabo a cikin kashi 1 cikin 5, wabni sabili, da kuma ɗan tafarki wanda ya yi tafiya guzurinsa ya ƙare, ko da bai je yaƙin ba, yana da rabo a cikin kashi 1 cikin 5. In kuntum amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, to ku yarda da wannan hukunci. Wa ma anzalna ala abdina, kuma kun yi imani da abin da muka saukar wa bawanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine alqur'ani, yawmal furqani, ranar rarrabe ƙarya da gaskiya, shine ranar yaƙin Badar, yawmal taqal jam'ani, ranar da jama'u guda biyu suka haɗu suka gwabza yaƙi, su ne jama'an musulmi da jama'an kafurai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, ya ba da nasara wa wato ainihin mumine tare da cewa ‘yan kaɗan ne, kafurai kuma suna da yawa. Ubangiji ta'ala a nan yana faɗan yadda za a raba ganima. Ya ce ku sani cewa gani duk abin da kuka samu na ganima na wani abu, to za a kasa shi kashi 5 ne. Kashi ɗaya wannan na Allah ne, wato Allah yana da rabo a ciki, manzo Allah yana da rabo a ciki, da sauran wayanda aka lissafa. Kashi 4 kuma na mayaƙa ne, waɗanda suka yaƙi suka ci ganiman, to za a riba musu wannan kaso guda 4. Wanda ya je da ƙafa yana za a riba a bashi kashi 1, wanda kuma ya je da doki ya yaƙi za a bashi kashi 2, kashi 3 kai, kashi 2 na dokinsa, kashi 1 nasa, haka za a riba ganima. Kenan za a bashi kashi 3. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne aka halatta wa ya ci ganima a cikin annabawa.
Kamar yadda yake cewa uditu khamsan lam yudahunna nabiyyun qabli. An bani abubuwa guda biyar, babu wani annabi da aka ba wannan abubuwan sai ni. Daga ciki wa uhilla liyal ghanaim wa lam tahilla li ahadin qabli. An halatta mini cin ganima in an yi yaƙi, amma kafina babu wanda aka halatta cin ganima. Sai dai a tara ganiman a zo a bunka mata wuta. In wutan ya ci ganiman, yaƙi ya kyau, an karɓa. In bata ci ganima ba, to yaƙin ma akwai matsala, dole a yi bincike a gyara. To amma manzo sama shi an ba shi dama zai iya cin ganiman da shi da sahabbansa, kuma an samu arziki dewa da sababin yaƙan kafirai. To sai manzo sai Ubangiji ta'ala ya ce an kasa gani, za a kasa ganiman nan kashi shida, kashi biyar afwan. Kashi ɗaya na wayanda muka lissafa a ayan nan ne, dan sake maimaitawa. Kashi huɗu kuma na mayaka wanda suka je suka yi yaƙi. Kuma in ka je yaƙin ko baka yi yaƙin ba, baka bugi kowa ba, za a riba ganiman da kai. A cikin kashi hudun nan za a riba da kai. Amma wannan kashi ɗaya cikin biyar na baitul mali ne. Za a duba buƙatan mutane da abubuwa da za a musu wanda za su samu na more rayuwa da abubuwa na lalura a cikin kashi ɗaya cikin nawa? Cikin guda biyar. To da aka zo sai aka fara da cewa lillahi, wato anna lillahi khumsa, wa Allah yana da kashi a cikin, yana da rabo a cikin kashi biyar, shine zahirin aya. Wato a cikin kashi ɗaya cikin biyar ɗin nan Allah yana da rabo a cikin, manzon Allah yana da shi, miskinai da sauransu. To sai malamai suka yi saɓani, me ake nufi da cewa Allah ta'ala yana da rabo a ciki? Allah yana cin ganima ne? Ba cin ganima. So su malamai suka ce duk da haka dai a kashi biyar ɗin za a kasa wa Allah rabonsa. Idan an kasa rabon Allah sai a ɗauka sai a je a kai wa Ka'aba. Za a je a yi wa ɗakin Ka'aba hidima da kashi ɗaya cikin kashi biyar ɗin nan na wanda aka riba, wato da miskinai da manzala sa suna da sauran mutane. Za a je a yi hidiman Ka'aba da shi. Wannan saboda an samu wani hadisi da'ifi wanda bai inganta ba da ya faɗi haka, shi yasa suka ce za a riba a ba wa Allah, amma na Allah za a kai shi ɗakin Ka'aba. Wasu malamai suka ce an ambaci sunan Allah subhanahu wataala tabarrukan ne kawai domin neman albarka. Ma'ana duk wanda za a ba wannan an ba su ne saboda Allah, da na manzon Allah, da na danginsa, da na miskinai, da na marayu da sauransu. Dukkaninsa shine na Allah ɗin. Khumusahu ɗin, kashi ɗaya cikin biyar ɗin to na Allah ne. Ma'ana manzo su yayi yanda ya ga dama da shi, ya raba shi yanda ya ga dama, yayi aikin baitul mali da shi yanda ya ga dama. Wannan na Allah ne, ba na mayaka ba ne. Shine abin da ake nufi. Amma ba a ɗau wani fuskaso daga ciki a je a kaiwa ɗakin Ka'aba a ce za a mata hidima ba. Sannan aka ce walin rasuli, za a ba manzala sassama. Wannan haka ne. Idan aka raba biyar, wannan cikin wannan kashi ɗayan ake ba manzala sassama abin da zai ci na shekara, sai a ware masa abincinsa na shekara. To amma ku sani cewa kafin shekarar ta ƙare manzala sama ya ribar da wannan abinci. Duk wanda ya zo ya tambaye shi yana da matsala sai ya bashi, kowa yana da bashi har abincinsa ya ƙare gaba ɗaya. Har ai kwana 3 ba a dafa abinci gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai dibino kawai ake ci, kamar yadda Aisha radiyallahu anha ta faɗa. Dibino kawai da ruwa kwana 3. Za a yi wata ba a ci abinci mai kyau ba, kawai wata 2 ma ba a ɗora tukunya an ci abinci mai kyau ba, sai dai kame kame za a ɗan samu ɗan nono a sha, sannan a samu ɗan dibino a ci da makamancin wannan. Duk abin da ke wurinsa ya bayar, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Amma dai ana ware masa nasa rabon, shi kuma rabon kuma sai ya dinga bawa talakawa. Sannan a cikin wannan kason za a ware wa zil qurba, ma'abota kusanci, su ne dangin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne Banu Hashim da Banu Muttalib. Wannan danginsa ne, a ciki su ma za a taimaka musu, da wanda ya je yaƙi da wanda bai je yaƙi ba, saboda hidimta wa dangin manzon Allah sallallahu alaihi kamar hidimta masa ne. Son dangin manzon sama wajibi ne, alamu ne na cikan imani. Shi yasa Ubangiji ta ce qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ni fa karantar da ku da nake yi da kiran ku zuwa ga addinin musulunci da koya muku addini, bana neman ku biya ni. Abin da nake so kawai ku so iyalan gidana, ku so ƴan uwana. Duk wanda ya so ƴan uwanka ai masoyinka ne. In mutum baya son ka bare so ƴan uwanka ba. Haka mafi yawan malamai suka fassara wannan aya. Wasu suka fassara suka ce ba na neman ku bani wani lada, ku so ibada kawai, ku zama masu ibada. To saboda haka manzo sama da ya zo barin duniya yayi wasici cewa a kula da iyalansa, a kula da ahlu baiti. Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti.
Ina haɗa ku da Allah, ina tunatar da ku Allah, ku kiyaye haƙƙin ƴan uwana, ku kiyaye haƙƙin ƴan uwana. Haka manzo sama ya dinga faɗa. To su ma suna da haƙƙi da za a ba su. Shi yasa Sayyidina Umar yana da wani abu da yake ce masa iqta, wato cikin baitul mali ana ware dukiyar da ake ba mutane kyauta ba tare da su yi wani aiki ba. Amma in ya zo yana fifita iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi da matansa, su nasu rabon daban ne saboda kusancin su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka iyalan gidan manzon Allah, ƴan uwansa, su ma ana ba su wato ainihin a ciki. Sannan kuma sai aka ce wa me wal yatama da marayu. Yatama jam'u yatimin ne. Yatimun, al yatimu maraya shine man mata abuhu qabla al-bulugh, wato wanda babansa ya rasu kafin ya balaga shi ake cewa maraya. Kenan in bayan ya balaga babansa ya rasu, shi ba maraya ba ne, ba abun tausayi ba ne, zai nema a nuna masa hanyar gona, a nuna masa hanyar kasuwa da hanyoyi na sana'a. Amma yaron da bai balaga ba, dama babansa ne yake kawo abinci a ci, shi yake masa sutura, wannan abun tausayi ne, shi ake cewa maraya. Kuma idan da uwarsa ne ta rasu babansa yana raye, ba a ce masa maraya, saboda ai baba dama shine mai fitowa ya nemo ya masa. Amma in duka biyu suka rasu, uwa da uba, to ya zama bakin maraya ma kenan. Maraya abun tausayi kenan. To wannan abun tausayi ne a cikin al'umma. Shi yasa manzo ma ya ce a shafa kan maraya yana ƙara imani, yana tausasa zuciya. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, zuciya na ta kekashe ta yi sauri. Yace imsaratal yatimi, ka shafa kan maraya, ka nuna kana jin tausayinsa, sai ka ji zuciyanka ta yi taushi, a sa maka tausayi a cikin zuciyanka. Kuma ya ce ana wa kafirul yatimi fi jannati hakaza, ni da mai renon maraya a aljanna haka muke, nuna doguwar yatsarsa da yatsan nuni, ma'ana tazaran mu ba yawa a aljanna. Wani hadisin ana wa kafirul yatimi lahu aw li ghairihi ka hatani fil janna, ni da mai renon maraya nasa ko na waninsa haka muke a aljanna kusa kusa. Wanne ne maraya naka? Shine dan uwanka. Maraya ko dan uwanka ne ko dan babanka ne ka rene shi, ko dan wanka ko kaninka, za ka samu lada da darajar da ake samu na marayu. Ballantana a ce ba dangin iya ba na baba, kai ko uwarsa ne ta rene shi, ai sunansa maraya. Ko uwarsa ne take kula da shi, za a ba ta ladan ta taimaki maraya, kuma za ta zama kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Saboda haka maraya abun tausayi ne. Babu abinci, babu sutura, babu makaranta, kai babu tarbiyya ma galibi. In ba wasu ne suka ɗauki ɗawainiyansa ba, tarbiyya ma ba zai samu ba, tarbiyyansa za ta lalace. Yasa ne ya ce laysa al-yatimu alladhi qad mata waliduhu, inna al-yatima yatimul ilmi wal adab. Maraya ba shine wanda ya rasa babansa ba, ba shine maraya abun tausayi ba. Abun tausayi wanda ya rasa ilimi da tarbiyya. Ba ilimin addini, babu tarbiyya, to shine maraya abun tausayi. To maraya ma yana da wannan matsala ne. Idan Allah ya sa kana da hali, ka jibinci maraya, abincinsa, cinsa da shansa da suturansa da makarantansa da tarbiyyarsa, to wannan ba ƙaramin lada za ka samu a wajen Allah ta'ala. Kuma Allah ta'ala zai tausaya wa bayanka, zai tausaya wa ‘'ya'yanka, ko da bayan rayuwanka da a samu wanda zai kula da su, ko da ka bar yara ƙanana. Don komin arzikinka in baka samu mai kula da ‘ya'yanka da makarantansu da tarbiyyarsu ba, to za su tarwatse, za su zama abun tausayi a cikin al'umma. Amma in ka jibinci ‘ya'yan wani, kai ma Ubangiji ta'ala sai ya jibinci ‘ya'yanka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce za a ba wa marayu, wal masakin da miskinai. To kaga fakirai ma sun shiga a nan, don da miskini da fakiri abu ɗaya ne, duk mabukata ne. Amma in sun haɗu a wuri ɗaya ana bambanta su, sai a ce fakiri ne fi buƙata ko miskini ne fi buƙata. Amma duk inda aka ambaci fakirai ba a ambaci miskinai ba, miskinai sun shiga. Inda aka ambaci miskinai ba a fahimci fakirai ba, to fakirai sun shiga. Saboda haka a nan da aka ce wal masakin, da fakirai da miskinan, da wanda bai da shi kwata-kwata shine miskini ko kuma shine fakiri, da wanda yake da shi amma abun bai zai ishe shi ba, hannu baka hannu ƙwarya, ko kame kame rayuwar da yan dabaru dabaru, duka sunansa fakiri. Saboda haka shi ma ana bashi a cikin wancan dukiyar. Sannan wabni sabili, da kuma ɗan tafarki, shine wanda mawadaci ne a garin su amma ya je wani gari a halin tafiya, guzurinsa ya ƙare. To wannan ana bashi zakka, ana bashi cikin ganima kumusi, ko da bai je jihadin ba, saboda a taimaka masa. Musamman a zamanin da in ka tafi guzurinka ya ƙare, ba wanda ya san ka a can, ba dama kai waya ka ce a kawo maka kuɗi ko a tura maka akawun ɗinka, duk babu wannan. Amma yanzu rayuwa ta yi sauƙi, kana tare da akawun ɗinka, a wayarka ma za ka yi transfer, za ka yi waya a tura maka kuɗi, ka je ka yi transfer. Da fa idan mutum ya je tasha guzurinsa ya ƙare fa, sai dai ya kama roƙo, don Allah a taimaka mini a ɗauke ni a yi waye, kuma kana da arziki a gida. Ko ka roƙi direban, don Allah in mun je zan baka, wani ya yadda wani bai zai yadda ba.
Amma yanzu abubuwa duk an samu wato ainihin sauƙin su. Allah ta'ala ya samu dace. To kaga duka wayannan ana bayarwa ne fi sabilillahi saboda Allah. Sai a ware wannan kuma a dukiyanka ka dinga warewa, ga na bukatunka da iyalanka, ga wanda ka ware shi kuma don miskinai, domin talakawa, domin marayu da sauransu, musamman wanda Allah ya korewa suna da hanyoyin samun kuɗi kala-kala. Sai ka ware wani ɓangare, riban da zai fito ta wannan ɓangare zan yi taimako fi sabilillahi da shi, zan taimaka wa ɗaliban ilimi, zan taimaka wa marayu, zan taimaka wa miskinai, zan taimaka wa ƴan uwa da makwabta. Shikenan kuma ba zai hana ka komai walwala na rayuwanka ba. Sai ka ware wannan. Ai mun ba da kissan wani mutum da wato ainihin hadiri ya ɗauro, sai wani je ana gaya wa hadirin, ka je ka shayar da gonan wani. Shikenan sai ya dinga bin hadirin nan, sai ga hadirin nan ya tsallaka tsallaka ya je ruwa a gonan wani. Sai ya je ya samu wannan mutumi a gonan, sai ya ce ni kam na ji fa ana cewa a shayar da gonan wani, sai na ga gonan ka ne, kuma sunan irin sunan ka ne, don ya tambayi sunansa. Ya ce ya aka yi ka samu wannan daraja? Ya ce to wallahi ni dai ban sani ba, amma yadda nake yi in na yi noma ina kasawa uku ne. Kashi ɗaya zan ware abincin iyalaina, buƙata na ni da iyalaina. Kashi ɗaya kuma zan ajiye shi domin noman baɗi. Kashi ɗaya kuma zan ba da shi fi sabilillahi wa miskinai. Ya ce shi haka yake yi. Sai ya ce to wannan ne shi yasa aka ce hadirin nan ya zo ya ruwa a iya gonanka. To me zai hana a riban da kake ci ka ware wani abu wanda zaka dinga bayarwa fi sabilillahi, sai Allah ya ƙara albarka a cikin dukiyarka. To Ubangiji ta ya ce wannan kashi ɗaya cikin biyar na wa'annan mutane ne. Sai ya ce in kuntum amantum billahi, in kun yi imani da Allah haka za ku raba ganima. Wa ma anzalna ala abdina wal furqan, da abin da muka saukar wa bawanmu ranar riba gardama, shine ranar da aka saukar da ranar da aka yaƙin Badar, domin an rarrabe ƙarya da gaskiya. Musulmi sun ci galba akan me? Akan kafurai. Sun ci galba akan kafurai, sun gane cewa gaskiya ne musulunci, sai dai mutum ya ƙi da gangan, amma ba wai bai gane ba. Shi yasa aka ambaci ranar yaƙin Badar yawmal furqani, ranar rabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ranar riba ne, ranar da Allah ya ɗaukaka addinin musulunci. To alqur'ani shi ma ana ambatonsa alfurqan, saboda me? Yana rarrabe ƙarya da gaskiya. Tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Albarkatun Allah sun yawaita wanda ya saukar da alfurqan mai rarrabe ƙarya da gaskiya ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi shine alqur'ani. To da haka shi ma yaƙin Badar yayi wannan aikin, ya rarrabe tsakanin wato ƙarya da gaskiya. Yakin Badar babban yaƙi ne, shine wanda manzon sama ya fara zuwa kuma aka samu wato nasara akai. Sannan sai aka ce yawmal taqal jam'ani, ranar da jama'u biyu suka haɗu, su ne jama'an musulmi da kuma jama'an kafirai, rundunan Allah da rundunan shaiɗan. Aka je aka gwabza, aka ci galba akan rundunan shaiɗan. Shaiɗan ɗin da ta zuka su su je su yi yaƙi, a ƙarshe aka zo aka ci galba a kansa, wanda shi ma Allah zai ba mu labarinsa a gaba. Saboda haka an zo an haɗu a wajen, kuma yaƙi ya yi wa musulmi kyau yadda ake buƙata. Saboda haka musulmi sun ci nasara tare da cewa ba su da makamai, ba su da yawa, su 300 da wani abu, kafurai 1000 da makamansu da shirinsu da komai. Ubangiji subhanahu wataala ya ba musulmi wato ainihin nasara a kansu. Sannan wannan ayan tana nuna cewa a cikin wata Ramadana aka fara saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, domin an ce wa ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jam'an. Su yi in kun yi imani da abin da muka saukar wa bawanmu na alqur'ani ranan da aka yi yaƙin Badar. Shi ko yaƙin Badar an yi shi a cikin wata Ramadan. A wata Ramadan aka yaƙin Badar. Kenan Qur'ani ya sauka daga Lawhil Mahfuz zuwa Baitul Izza a wata Ramadan, shine ma'anar sha Ramadan allazi unzila fil Qur'an. Sannan Qur'ani ya fara saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fara masa wahayinsa a cikin watan Ramadan. Shi yasa watan Ramadan ya zama watan Alqur'ani. A karanta shi, a yi tafsirinsa, a fahimce shi, kuma a yi aiki da shi, a yi sallan tarawih da shi da sallan tahajjud da shi, a dinga karanta shi ko da yaushe. Mutane na Alqur'ani, domin a wannan watan aka saukar da wato ainihin Alqur'ani. Allah ta'ala ce wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, ba abin da yake gagaransa. Duk abin da kuka sa a gaba ku nema a wajen Allah ta'ala, Allah yana da iko, zai iya muku, babu abin da yake gagaransa. Ubangiji ta'ala ya kara mana imani da tsoron Allah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.